Barka da zuwa Aljannar Duniya.
Assalamu alaikum. Sunana Hamza Gambo Umar. A yau ni ne zan ci gaba da kawo muku labarin nan mai suna Tuna Baya, wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan channel ɗin mai suna Aljannar Duniya TV domin ci gaba da jin wannan ƙasaitaccen labarin.
Tuna Baya
shine roƙo.
Tuna Baya, kashi na 16. Fatima ta ci gaba da cewa, rayuwarmu ta miƙa gwanin sha'awa ni da mijina Bello Waziri, sai dai tun fara bikin ku Zubaida, Bello ya dawo cizguna min da ƙyar in ba a tune gano ba a cikin 'yan matanki ba, dan 'yar asalin ƙara ya ce, dama ko abin da ba zan yi tolerating ba yanzu kenan akan wata banza a rusa mini rayuwa ni da 'ya'yana. Sunan wani littafi kenan. Idan Bello ya warke ba zan ƙara sake ya zo Najeriya nan kusa ba, sai mun ƙare shekarunmu gaba ɗaya. Murmushi na yi, na ji tausayin Fatima har ƙoƙon raina. Na ce insha Allahu Anti Fati, Allah ba zai ba wa Atine ikon dawowa cikin rayuwarku ba, rayuwa mai tsafta. Ni ma daga yau zan taya ki da addu'a. Fatima ta ji daɗi sosai, ta yi murmushi gami da cewa ni ma zan taya ki da addu'a Zubaida, akan kada Mubina Dango ta dawo, domin annoba ce a gare ki. Gashi da alama ubanta ya dage da ƙarfin naira sai ta dawo. Na muskuta kaɗan sannan na ce, wallahi ta dawo, baki sani ba Anti Fati, ba na so Anti Mubina ta bar mijinta da ɗanta Jawad, domin ni fa na zaunatar da ita da mijinta, da daɗi da ba daɗi suna zaune tare, suna haƙuri da junansu. Zan yi farin ciki a ce Jawad na tare da mahaifiyar shi, in har ba za ta cuce ni ba, ba za ta ƙwace mijin ita kaɗai ba, to me zai dame ni da zamanta? Fati ta ce tab, lalle ke yarinya ce Zubaida, har yanzu baki san me ake kira kishi ba. Ko da yake in kin soma kyakkyawar rayuwa aure da yallaɓai, za ki san darajar mijinki, za ki san me matan ke mai kishin. Sai kin ji ko kuda ba kya son ya raɓe ku, balantana kishiya, kuma irin su Mubina ma, Mubina Dango 'yar duniya gidan kashe awo, kina tsammanin za ta bari ku yi sharing mijin equally? You are totally mistake. Kin yi kuskure Zubaida. Abin da zai dawo da Mubina a halin yanzu shine ta fitar da ke, ta ƙwace mijinta da ɗanta Jawad. Ke Zubaida, kama bakinki, kada ki faɗi a bakin mala'iku. Rungume mijinki, ki mai duk abin da yake so. Kina da kyau da duk wata dama game da wata dama da ɗiya mace ke nema. Ki ɓatar mai da tunanin kowace ƴa mace, ki zame mai cingam inda duk yake bishi, ki manne mai uwa kaska, ki nuna mai so da ƙauna. Kada ki zama mai ƙiwa da son jiki, shine babban abin da ke cutar da mata. A yau ba a samun aljanna a kwance. Ki miƙe tsaye Zubaida, ki nemo ko yankan farce da karin hula, kada ki bari yallaɓai ya dinga yi. In kun koma Najeriya kuma ki dinga mai duk abin da yake so. Tana faɗi tana ciro turaruka designer kala-kala, duk wani nau'in kayan gyaran jiki da gyaran fata ba wanda Fati bata sani ba, daga kayan kwalliya, turaruka, mayuka. Ta koma ɗiba English West, ni kaɗan na ɗauka a cikin store ɗin. Ta ce don me ba za ki ɗiba da yawa ba? Na ce baki san yallaɓai ba, yallaɓai ɗan arewa ne. Gaba ɗaya al'adun shi na arewa ne, babu miss a cikinsu ko kaɗan, ba algus balle kwaɓi da na tarukan bature. Fatima ta ce arewa, arewa, kada ki biye mishi Zubaida, bai gani a jiki mai kyau irin naki ba ne, sai na karmasan matashi mai ugu uwa tafin hannu da ƙirji kamar an tatsile kuliya bisa kwalta, amma ai ba Zubaida Momin Jawad ba. Idan kuna arewa ki mai arewanci, idan kuna Amurka ki yaye bargon kunya ki mai Amerikanci, ki zama tantiriyar ba Amurka. That is all. Na tuntsire da dariya har ciki na ya kulle. Sai ƙarfe 10 muka iso gida, har na gama abin da zan yi na kwanta, ban sa yallaɓai a idanuna ba. Barci nake amma hawaye ba su zubo min ba ta gefen kunci na. Na tabbata yallaɓai fushi yake da ni tun daga ranar da aka ɗaura mana aure, wadda a da yake kira special day a gare sa. Da asuba ɗan alarm clock ɗin da na saita wanda ke makale a jikin gadon shi ya tasar da ni. Na ɗauro alwala kenan, ina shirin ta da iƙama, na ji motsin shi yana murɗa ƙofa. Ya murɗa ƙofa ya shigo cikin farar jallabiya da sallama ciki ciki kamar bai sanyi. Ya ce, ba kya jira na muta da jam'i? Daga yau kada ki sake yin sallah ke ɗaya in har ina nan. Ya ja mu sallar, ya yi ‘yan addu'o'i muka shafa, ya kunna wata ‘yar ƙaramar rediyo mai kama da ƙwallo, wato ball. Karatun Alƙur'ani mai tsarki ake daga masallacin Madina, yana bi a fili tiryan tiryan, ni kuma ina bi a zuci.
Ƙarfe 6 gari ya soma haske, ya kashe rediyon ya miƙe da niyyar shiga wanka. Na karkace kai na riƙo wuyan hijabi na nace, "Ina kwana, yallaɓai?" Sai da ya kai bakin ƙofar shiga toilet ɗin ya ce, "Lafiya?" Shi ma ciki ciki. Na koma gefe na zauna shiru kamar in ce wayyo Allah, ko ni ƙoƙarin motsi na kasa, kamar an kafe ni a jikin bango. Ranar mun daɗe muna exercise ni da Fati, ko kaɗan ban gaya mata canjin da yallaɓai ba. To ina hauka ne? Dan me zan gaya mata? Ita ma idan ta gano ni ce a tunan, ai na ban na lalace. Don haka ba zan taɓa bari ta gane cewa ni ce a tuni tsohuwar budurwar da mijinta yake so ba. Bayan mun ci abinci mun zaga birnin Pittsburgh har da Isabella ƙawar Fati. Daga ƙarshe muka ƙare a wajen kallon polo, can muka lalace har yamma lis. Na yi mamaki me yasa Fati ba ta ambatan mijinta ɗaya rigima Muhammad Bello. Na ƙare mamaki na da tambayar ta, ba za ta je ta gano Muhammad ba? Buɗar bakinta sai cewa ta yi, ai in ya soma fisga yana faɗace-faɗace, to ki tabbata an tuno a tuni. A irin wannan lokutan baya-baya nake yi da shi Zubaida, kin san zuciya ba ta da ƙashi, in na lulluƙe masa abin ba zai min daɗi ba. Muhammad Jos yana can tare da shi, wato abokinsa. Yallaɓai ma na san tun safe yana can, kuma na ji ya ce da yallaɓai ya mai da shi asibitin barikinsu na Washington ya ƙarasa jinya a can. Gobe in kun tafi ni ma zan bi shi. Tausayin Fati ya ƙara kama ni kamar in zubar mata da hawaye. In ban da so wanda Allah ke ɗora wa bawa, me na fi Fati da shi? Ban gan shi ba. Fara ce sol, mai ginannen da yaran jiki, komai na halittarta ya dace da ita. Ai sai ya ta yi, ni ina ruwana, ga ni ga mijina, me zai dame ni? Ina son shi, na kuma san yana min son fiye da wanda nake mishi. Haka nan na yi aure da zuciya ɗaya, insha Allahu ba abin da zai raba ni da yallaɓai sai mutuwa. Ita ma ina fatan ta ɗauke mu a lokaci ɗaya. In Bello ya gaji ya dangana a bisa tilas, a ce mutum ba zai yarda da hukuncin Allah ba, ba zai yarda da ƙaddara ba, alhalin yana ikirarin shi musulmi ne, yaya kuwa za a yi ya ga da kyau, ya ga sauƙi da farin ciki a rayuwar shi? Wannan ai ba zai yiwu ba. Ni na san na so Bello, na so komai nashi, na yi fatan kasancewa matar shi har abada, amma daga ranar da ya ce wai ni ƙawan matar da zai aura ce Atika, su Fatima suka ce min kendir, ya yi dariya ya kuma kasa tsawatar musu. Duk wani so da nake mishi a wajen ya narke, haka duk wata ƙauna a wajen ta zagonye. Na tausaya mishi a ranar wanin da ya zo gidanmu don ganin yadda ya koma kamar wani mahaukaci, har na ji burbushin son nashi yana neman tashi. Shi ne har ta kai ni ga furta kalaman da har yau nake nadama furta su ga mahaifiyata amarya. Na ce wai auren tausayi zan yi da yallaɓai ba auren so ba. Dama Turawa suka ce idan soyayya ta mutu to toka ce kaɗai take zama a raye. Bello ya nemi ya kashe mu a karan banza, na tabbatar ba shi da burbushin imani. Dama an ce wai duk sojoji imanin su cikin cokali ne, irin su Bello ne ko da ka aure su kuskure ɗaya za ka yi musu su sa gindin bindiga su bubbuge ka da ita ko kuma su harbe kama gaba ɗaya, sun kuma kashe banza ba abin da za a yi. Na kasance tare da yallaɓai shekaru ɗaiɗai har 8, na kuma fahimci shi ne mijin da na yi burin samu a rayuwata. Sau tari nakan tambayi kaina a yadda zamanin nan ya taɓarɓare yanzu, daga samari har magidanta sun ɗauki zina ba a bakin komai ba. Anya za a samu mutum irin yallaɓai mai kamewa? Yaron ne ni tun ina yan mitsitsiya ta yake gyara ni har na kawo matakin da nake kai a yau, wato mataki na cikakkiya kuma haɗaɗɗiyar budurwa mai ɗauke da duk wata halitta mai jan hankalin ɗa namiji. Bayan ba mu haɗa dangi ba ta ko'ina, arewa ma ni baiwa ce a gare shi, amma bai taɓa nuna ko sau ɗaya yana sha'awata ba, duk da kuwa ya san irin rayuwar auren da ya yi da matar shi Mubina, kuma ni ma na san irin rayuwar auren da suka yi ta ko in kula a wannan lokacin, alhalin yana da kowace dama ta nema na. Sai nake tambayar kaina sunan da ya dace in bashi, wato in kira sa, shin wani suna ya dace in kira sa a tsakanin brave ko trustworthy? Ya tara duk wata siffa da na ji Aisha na faɗin wai su ne mazajen da ke tsada. Duk matsayin shi ga iyalin shi, shi mutum ne mai sanyi da bai ɗaukar kanshi a bakin komai ba, bai da son kansa, bai son matsa ma ɗan adam, duk abin da ɗan adam yake so yana bin sa a haka, ko da shi yana matuƙar ra'ayin wani abin na daban. Kyautayin shi, addinin shi, tausayin shi da aƙidin shi ababen kwatance ne, qualities ne da na tabbatar shi Bello da ƙyar in ya haɗa su duka. Shi da ya so gurɓata min rayuwa ma ba don Allah Ubangiji na tare da ni ba. Na gode Allah, godiya mara iyaka da ya sa na fi ƙarfin zuciyata.
Ban bi sa raina ba, da na biye mishi, da na tozarta yallaɓai, lallai da na yi asarar irin wadda ba a mayarwa har abada. Ya je can ya ƙaraci rashin imanin shi da matar shi da ke son shi haƙuriya baiwa Allah Fatima. Na san ita za ta jure tunda tana son kayanta a haka, gashi har ta iya halin shi haka, ta san sanda za ta raɓe shi da sanda za ta nisance shi. Abin da ke ɗaure min kai shine ta ina yallaɓai ya fahimci halin da muke ciki ni da Bello. Ko da yake in su marasa ƙwaƙwalwa da ƙaramin tunani sun yadda da ƙaryar Muhammad, shi namiji mai cikakken hankali zai amince da hakan ne? Wani irin azaga da ni kafin su idar da sallah, mu ba ma sallah ne? Idan ni ba ni da lafiya ko kuma ina period ba zan iya sallah ba. Shi Bello me yasa, me ya same shi ma da ba zai sallah ba? Har muka iso gida ni dai da wannan tunanin nake ta fama a cikin zuciyata. Na yi sallolina, na yi nafilfili, na kwanta har zuwa lokacin ban ga yallaɓai ba kuma sai da asuba da ya zo mai sallah. Da yake a ranar za mu tafi Najeriya, muna idarwa ban tsaya sauraron karatun da yake sauraro ba, na janyo jakata na shiga har haɗa kayana. Yallaɓai ko magana tunda muka fito asibiti bai mun ba. Ina yi ina share hawaye da bayan hannuna, na jawo ledar siyayyar da muka yi na cosmetics daga drawer madubi, sai kayan ciki suka zubo gaban shi gaba ɗaya. Na rusuna ina tsincewa, yallaɓai ya kama duka yana dubawa, sai can ya riƙe ledar, abin da bai taɓa yi ba, wato riƙe hannuna. Yau shine yayi karo na farko da yallaɓai ya taɓa kama jikina by mistake. A take tsigar jikina kuwa ya tashi yar shock ne har cikin ƙwaƙwalwana irin wanda ban taɓa ji ba. Yallaɓai ya ce, "No, akwai abin da zan diba, koma ki zauna." Zaune na yi a bakin gadon nan, ya shiga duba kayan ɗaya bayan ɗaya yana mayan min leda ta, waɗanda ba su yi mishi ba in ya karanta ya ware su ya zubar a dustbin. Wannan karan ma cewa ya baƙin arewa nake son Momin Jawad da shi, ba wai wani kala na daban ba. Daga haka ya juya ya fita. Na ci kuka har na gode Allah. O ni Zubaida, mene wannan bawan Allah? Kar dai baya so na ya aure ni. Na roki Allah kada ya ƙara samun wannan mummunan tunanin a cikin zuciyata. Da misalin ƙarfe 4 na yamma jirgin mu ya sauka a filin jirgin saman Lagos. Ma'aikatan Foreign Affairs da ke ƙarƙashinsa suka zo tarye yallaɓai, Allah ya yawa da su. Mun sauka a wani guest house, ban sa yallaɓai a idanuna ba sai washe gari ya shigo a masifar gajiye. Ya ce kwana suka yi suna meeting da ministocin Najeriya gaba ɗaya a fadar gwamnan Tinubu. Ko in ban ce ba, har a lokacin da muka baro Lagos a motar Audi, tafiya ce mai daɗi da sa nishaɗi don direban baya gudu sosai, haka motocin da ke take mana baya, ga sanyi AC na ratsa mu. Ganin yallaɓai na karatun jarida ba tare da ce min ko sannu ba, hankali na ya ƙara tashi. Na kifa kaina a cinyoyina kamar in yi ihu. A nan ne fa na tuna ni ma fa mace ce, mai zai hana in ja ajina? Sai na birs da shi, na buɗe ƙaramin Alƙur'ani ina karantawa har muka iso Ƙaraye. Cike nake da ɗokin runguma gudan jini na guda raina Jawad. An sauke yallaɓai a gidan shi na bayan gari. Kafin ya sauka ya ce, "Akwai matsala?" Na girgiza kai kawai ba tare da na yi magana ba. Ya ce, "To sai gobe zan aiko Abdulrahim." Ko to ɗin ban ce ba. Ƴar rakiyar shi da ke bayan mu duk nan suka tsaya. Na ce wa direban ya fara tsaya a gidan mai martaba ya kira min Abdulrahim. Abdulrahim kanin yallaɓai ne da ke bin Fatima, yana level 2 a Bayero University. Bayan fitowarsa ya ɗan leƙo ta taga, bakin shi a washe ya ce, "A'a, Momin Jawad, har kun sauka? Tun jiya muke ta jiran zuwan ku a airport ɗin Malam Aminu Kano, mun ɗauka ta can za ku sauka, aka ce ba jirgin US da zai sauka kuka biyo ba." Mun gaisa da shi cikin mutunta juna bayan na bashi amsa da cewa ai ta mota muka zo. Fuska ta a sake muka gaisa da shi, nake gaya mai cewa ta Legas ma fa muka biyo saboda yallaɓai na da meeting, na zo ɗaukar ɗana ne. Abdulrahim ya ce, "Allah sarki Jawad, yana nan yana ta kabarki, ya rantse ba za ki mutu ki bar shi ba. Duk gidan nan dukan mu yake da ƙafa da hannu, har mai martaba bai tsira ba, Fulani kaɗai ke tsawata masa ya ji. Bari in kira shi, amma dan Allah kada ki magana sai ya shigo. Af, na manta in tambaye ki Zubaida, ya jiki?" Ne murmushi mai fidda sauti kawai. Can sai gashi riƙe da hannun Jawad, ya buɗe mashi ƙofar motar ya mai ya rufe, shi ma ya shiga gidan gaba. Direba ya miƙa zuwa unguwarmu. Jawad ya dube ni, na kunshe fuska cikin mayafina, sai ya matso sannu a hankali yana sansana ni. Ya komin wata wawuyar runguma ne dariya, shi kuma ya kama kuka, ya tasa kanshi cikin rigata yana faɗin, "Momina, me yasa kika ji ciwo kika tafi kika bar ni?" Sai kuma ya koma buguna da kutufo ta ko'ina. Na shiga shafa kanshi, bana ko jin zafin kutufan nashi saboda ya saba, kuma shi mutum ne wanda idan ya ji haushi yakan daki mutum ko da mutum ba zai ji zafi ba.
Hawayen tausayi suka cika idona. Cikin satuttuka 3 kawai Jawad ɗina ya koma tamkar ba shi ba, ya rame, ya yi duhu tamkar wanda ya kwanta ciwo. Don kanshi ya daina duka na, ya shiru, ya ƙara kanene ni kamar yana tsoron in ƙara tafiya in bar shi. Abdurrahim dariya yake mana kamar mai kallon comedy film. Muna isowa ƙofar gidanmu na yi mamaki, na ruɗe da al'ajabi. Gaba ɗaya gidan an rushe shi, ana gina na bulo da bulo, da alama ba a kammala ba, har da hawan bene. Na rasa na cikin kunnuwan shi Jawad ɗin na ce, mu je wajen inna amarya sai in gaya ma duk inda na je. Ya ce, ni sai kin goya ni. Ya ilahi, yau taɓaran ya tashi kenan. Ƙuguna har yanzu ciwo yake, kai baka san na accident ba ne, bayana ciwo yake. Jawad ya ƙara rikicewa da kuka. Na ce yi haƙuri, kai da bayanka, ai ko zan karye ba zan ki goya ka ba Jawad, zo ka hau. Na fito daga cikin motar, na risina ya hau. Abdurrahman ya ce, wallahi wannan ba gata ba ne Zubaida, shi yasa yake duk abin da yake so, ya fita zakka a cikin yara, komai yake kamar ɗan jan fata, ba kwaɓa ba horo, daga ke har uban shi a ce ba za ku hore shi ba. Ne murmushi gami da cewa, to ai kai ma Abdurrahim, kai ma ɗanka ne, ka dake shi mana ka gani in za mu ƙyale ka. Ba gwara ma Jawad ba akan masu kyaman tsofaffi. Abdurrahim ya yi dariya domin ya fahimci da su class nake, 'ya'yan Bello Waziri. Sai can ya ce, amma dai kin san ai ya girme su ko? Da hira da muka karasa cikin gida kenan. A tsakar gida muka tarar da mahaifiyata amarya da Amina suna faman shirya kayan gara. Amarya ta tsaya baki a buɗe cike da murmushi tana kallona. Su ko sai ihu murna suke. Babu da su Awwal da ke ɗaki duk suka fito. Baba ya ce, lalle nasara bokan Turai. Zubaida da ta tafi tamkar matacciya jina-jina, ita ce har da sun kuto katon ɗanta a baya. Duk suka yi dariya. Awwal ya ce, baba ko sati 2 ba a rufa ba, ai ba abin da Turawa ba za su iya ba. Nan dai aka yi ta hira, kafin ka ce meye wannan gida ya cika fal, ana ta murna da arziki. Ko da yake dama yanzu gidanmu ya zamo gidan gaban goshi, domin mutan karkaranmu sun mai da shi tamkar fada. Nan suke zuwa suna yi wa amarya fadanci tamkar za su yi mata sujjada saboda tsaba kwaɗayin abin duniya. Da isha'i inna ta shigo, wato mahaifiya Atika, ita ma tana ba da haƙuri, wai ta je gaisuwa ne gidan Atika, babban ɗanta ya faɗa kududdufi ya mutu. Na sunkuyar da kaina na dubi inna, duk ta rame ta wani yamutse. Na ce Allah ya ji ƙanshi, Allah ya ji ƙansa inna, idan na ƙara jin ƙwarin jikina za ni in debo Atika in mata gaisuwa. Inna bata ce komai ba, ta tashi sumsum ta fice. Da misalin ƙarfe 9 na dare muka keɓe ni da iyayena, baba da amarya. Na labarta musu jinyata a asibitin Pittsburgh da ainihin yadda muka yi da Bello. Baba ya ce sai dai addu'a kam, ni ma nan Bello ya zo ya yi taimun kuka, ni kaina na tausaya mishi, na ba shi haƙuri, na gaya mai ba zan iya hana ƴan aurenki ba, in ba shi ba. Ko alhaki sai ya tambaye ni, ni duk hidimar da ya mana ma na ba shi kayansa, amma ya ƙi karɓa, ya ce ko bai aure ki ba, ba zai iya baki abu ya amsa ba, ya yafe duniya da lahira. Na ɗauka shi kenan ai zancen ya mutu ya haƙura. Shi ne wannan ɗanyen aiki? Ai da ya kashe ku, da ya mutu kafiri. Zan dage da addu'a ne ma Zubaida, Allah ya sanya yawa Bello zuciyar shi, dan Allah shaida ne akan ina son Bello, ban kuma kullace shi ba, illa wani abu ne da Allah ya riga ya rubuta cewa ba shi da rabon auren ki Zubaida a nan gidan duniya. Ke ma kuma ki miƙe da addu'a dan barci bai same ki ba, ki miƙe da addu'a Allah ya kare ku sharrin maƙiya da mahasada. Ga uwar yaron nan Jawad, Mubina take kowace ce, an ce tana nan tana neman fansa a kanki, don haka daga yau akwai rubutu da liman na yanzu zai dinga aiko miki kullum, akwai na filfili da magungunan sammu da zaki dage da yi, mu ma ba za mu kwanta ba. Allah ya kaɗe duk wani mugun ji da mugun gani. Na amsa da amin gami da tambayar baba magana ginin da na ga ana yi. Baba ya ce wallahi yadda kika gan shi haka, to ni ma haka na dawo daga kasuwa na ga suna yi Zubaida, ba ni da abin da zan ce da bawan Allah nan yallaɓai sai dai addu'a. A tune ki iya talaucinki, duk wani matsayi da Allah ya kai ki, ki tuna mutumin nan shine sila, ki bi shi yadda Allah ya umarta. Ya mutunta ni, ya daraja ni, ya mai da ni da ke da duk jini na mutane. Idan kika sake ya kawo min shaidar banza a kanki, wallahi ya fi ki zan yi a tuni. Maganganun baba sun tsorata ni, na jinjina kai gami da miƙewa tamkar wadda ƙwai ya fashewa a ciki. Na fice na nemi Sani, na ce raka ni gidan Atika. Sani ya ce shi wallahi ba za shi wannan shegiyar unguwa da daddare ba. Dole na haƙura, ba yadda zan yi. Na haƙura dole sai da safe.
Muna kwance, Jawad ya dame ni, sai in gaya mishi me aka min a asibiti na rabu da jinin da ya gani, ina daɗin shi, wai da gaske mun yi auren da ya ce me, yaushe za mu koma gidanmu mai tsafta da su Uncle Tom suke ciki, baya son gidan Baba ɗan tsoho, wato mai martaba, da kuma wannan gidan mai rami rijiya. Ne mai bayani dalla-dalla yadda kwakwalwar shi za ta fahimta. Ya ce Anta Aisha ta tafi ta bar ni, na yi na yi in bi ta amma ta ƙi, za ta dawo? Na ce za ta dawo, mu ma za mu gidansu, har gidansu Anti Lola da Zi da 'yar Balarabiyan nan Saratu Intisar mai baka chocolate, ko su baka son su? Jawad ya ce ina son su dukansu mana, amma na fi son Anti Aisha, kin ga ita ta fi su kirki. Na ce shikenan. Nan muka juya muka kwanta abinmu. Washe gari wa Aisha ta tada ni daga bacci, tana tambayar yadda muka iso da kuma lafiyarta. Na gaya mata komai normal. Ta ce yanzu Salaha ta koma Ilorin, su Zainab duk sun koma cike da taraddadi, idan an tsaye da ranar bikin sun dawo, kuma Alfad da Yusuf suna ɗiba ni da jiki, mamanta da sauran ƙannanta. Sai kuma can ta yi shiru, ta sake cewa Zubaida, ban taɓa tsammanin tsakaninmu akwai munafunci ba, akwai abin da zaki iya ɓoye min yanzu Zubaida? Na ji magana kamar daga sama, wani irin munafunci kuma? Na tambaye ta, me na ɓoye miki Aisha? Ta yi ɗan tsaki, ban takura na ji ba, amma tsakaninki da Uncle Muhammad mijin Anti Fati, dan Allah menene tsakaninku wanda kika ki gaya min cewa shine Bello childhood ɗinki? Ba dan na gani da ido na ba, ko kin ɗauka ban san shi ya kai ku ga accident ba? Na ce ke kin fiye ci da zuci wallahi Aisha, dama ina da niyyar gaya miki Aisha. To yaushe ma na dawo, ga ciwo har yanzu ban gama samun lafiya ba, kawai sai in hau miki zancen wani Bello? Ki bari a hankali mana, ko ma menene in na nutsa ai zan gaya miki. Aisha ta ce oho miki, kuma mama ta ce in gaya miki dama ita gudunmawarta in an tsaye da date ɗin biki kamar da kwana 3 ki zo mu je Sokoto wajen aminiyarta a yi miki shiri na amare na Sokoto. Na ce bayan nan Maidugurin da duk muka yi? Ta ce to ni ina ruwana, saƙo ne na ida, in kuma ba za ki ba ga maman nan a gefe na sai in gaya mata kin ce ba kya so. Na ce kai Aisha, ban san yaushe kika zama masifaffiya ba, zan gaya wa Yallaɓai insha Allahu, ki ce da mama na gode, in ce ko shi kenan. Aisha ta ce ba shi kenan ba, da saura, Yallaɓai ya ce duk abin da za a Ƙaraye to a ƙare shi cikin kwana 2 kacal, launching da tea party duk a Rock View na nan Abuja zamu yi, akwai kuma walimar taya murna da Foreign Affairs suka shirya muku a Nikon. Ya ce wai ya isa baki da lafiya, ba za a daɗa da wani abu bayan wannan ba. Haka kawai zai kware mu? To wallahi ni ki gaya wa Yallaɓai ba za mu yadda ba. In za ki miƙe kuma ki miƙe, don wallahi sai kin je gaba ɗaya dinner da duk wasu abubuwa da za a yi, saboda shagali babba za a yi a wannan bikin naku Zubaida. Dariya Aisha ta bani sosai. Na ce kai Aisha, sai magana kike ba kuma balle full stop. Gaskiya Yallaɓai ne ba zan iya yawo ba. Allah har yanzu ƙugu na ciwo yake Aisha, ku je ku ta yi, amma ni biza ne dinner da launching. Wannan duk almubazzaranci ne a ce sauran wannan bukukuwa lalle sai an yi su. Biki ba na 'yar kowa ba, ba na 'yar kowan kowa ba, har ake mai irin wannan gagarumin shiri, ai sai ki sa duniya ta zage ni. Bari dai sai bikin da Alfat za ku yi da shi, duk sai mu shashagalin gaba ɗaya. Yoni da wannan ku haɗo kuɗin mana, in ƙaiƙayi suke muku, ku gina masallaci a Jama'are da Ƙaraye. In dai ni ce ni a tuni ko in ce Zubaida, to na gode, na gode Aisha, kun nuna ƙauna da ba ni da kalmar da zan gode muku, sai dai in muku kyakkyawar addu'a kawai Aisha. Aisha ta shiru, na san ta tsani ta gwaninta a gwale ta, to amma a ganina hakan shine daidai. An tsaye da ranar biki na sati mai zuwa, Alhamis za a yi kamu, Juma'a yinin tsofaffi, Asabar yinin 'yan mata, sannan a ranka ya birnin tarayya Abuja bikin 'yan boko, can gidan mai martaba ma tsarin su kenan. Garin Ƙaraye tun ranar Talata ya soma cika da baƙi daga ko'ina cikin Najeriya da wajen taɓarkowa suke, yawancinsu gidan mai martaba ake saukar su da gidan waziri ko galadima, gidan Balla na bayan gari da katafaren gidan saukar baƙin da 'yan labai ya gina a jikin nashi duk sun cika da jama'a. Gidanmu cikin sati ɗaya aka yi mishi fasali mai kyau na zamani, ya zama babban gida mai rassa daban-daban. Cek ɗin da Yallaɓai ya bani na ₦200,000 wai in yi hidimar biki, na haɗa na ba Abdurrahim don ban ga abin da zan yi da su ba. Komi Aisha da Lola ke biya a aljihunsu. Yallaɓai ya auno saitin kujeru 5 da kilishi da ƙananan katifu, aka zuba ɗaki-ɗaki har ɗakin inna da na baba. Ita amarya wato mahaifiyata dama ta na Aisha ta zuba mata kushin da kafet da TV har da receiver, ta ce dish za ta sa a jona mata.
Da yamma na nannaɗe lafaya orange mai ratsin baƙi bisa atamfa aura da ke jikina, Rabi'u na tasa da almajirai da tsibin kaya zuwa gidan Atika. Ta dawo ne ina ji daga gona, don na ganta abun ba magana. Yau cikin sa'a ban da matan gidan masu neman su cinye ni ba. Ta shimfiɗa min karauni, na zauna, duk jikinta na rawa, tana kuka tana fyata hanci. Na ce, Atika, ki kwantar da hankalinki, ni ban zo don in sa ki kuka ba. Idan kina min irin haka sai ki sa na daina zuwa wajenki. Kina mantawa gaba kike da ni, amma ki dinga kuka a gabana, ai sai ki sa na raina ki ko girman ki ya zube a idanuna. Wannan rayuwar da kuke ciki ban gane mata ba Atika, tsakani da Allah kina son zaman gidan nan? Atika kuka take haikan. Ko ba na so a tuni ya zan yi, komai ya faru ni na jawo kaina, ko in ce in na ta jawo min, dama Allah baya barin haƙƙin wani akan wani. Da na auri Jiba mai sona tsakani da Allah, ai da hakan bata same ni ba. Na ce, ni baki da alhakina, tuni na yafe miki Atika, wai baki san aure na ake ba, amma ba za ki leƙa gida ba. Ki saki jikinki Atika, dan Allah ki saki jikinki da ni, ni ƴar uwarki ce da baki da wadda tafi ni, kin tsaya kina tuna baya. Bayan ba zai amfane ki da komai ba. Ga kaya na kawo miki, ki je ki wanka, ki zo ki sa ki fito a mutum, ki zo mu je cikin iyayenmu, ki komai a matsayinki na yayar amarya, ki daina jin kanki bare a gare ni. Saboda ni abin da ke damun ku ke da inna, ni ban ɗauke shi da wani muhimmanci ba. Atika tana share hawaye da ke mata zarya ta ce, Atina ban san me zan ce miki ba, amma na gode, sai dai ki yi haƙuri, tunda ni wannan auren ban taɓa zuwa gida ba, haka duk sauran matan shi bai yadda da fitar mu ba in ba zuwa gona ba, in kuma kin fita to a bakin auren ki ne. Na yi shiru ina tunani, wannan ha aure ne? Tunani na kenan, amma a zahiri sai na miƙe na saƙala jakata gami da cewa ba zan so in kashe miki aure ba kam, amma duk sanda kika gaji kika gane wannan ba aure bane wahala ne, ki neme ni, a shirye nake da in taimake ki yar uwata ta kowane hali. Na kuma tuna maganar marigayiya gwaggona da take cewa cikin kowane hali a tuni kada ki butulcewa Atika.
Tuna baya
shine roƙo.
To, dama an ce laifin daɗi ƙarewa. Ku dakace mu a nan, sannan ku biyo mu zuwa cikin kashi na gaba don sake jin ci gaban wannan labarin. Mun gode. Kada ku manta, ku danna subscribe sannan ku danna bell ɗin sanarwa ta yadda za a ci gaba da sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora ci gaban wannan labarin.